Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal, babi na 180. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku, kafin wani a cikinsu ya sake cewa wani abu, Sille da yaransa suka zo suka fito da su. Har yanzu jikinsu AA bai da wani ƙarfi, dan sai da ma aka kamo su. Nan muka dakata a babun da ya wuce, kuma za mu ɗora da ikon Allah. Da alama allurar za ta yi kwanaki a jikinsu kafin ta sake su. Gabaki ɗayansu tsaye suka suna kallon mami da ke ta aikin girka abinci a waje cikin rana kuma cikin ƙatuwar tukunya. Dama tun jiya Ummu ke tambayar ina take, Abba ya mata shiru. Duk kuma inda ta motsa yaran maɓera na biye da ita da bindigu. Duk ta yi wani irin wujiga-wujiga dare ɗaya kacal. Kai daga gani ka san ubanta take ci a hannun su Sille. Ba su ee ba, hatta Ummu zuciyarta tafasa take yi da halin da mami ke ciki. Haka aka kai su kasan wata bishiya da maɓera ke zaune a wata kujera kamar wani sarki. Ana ta faman daddanna masa ƙafafu. Ya sa laftaf a gaba yana kallon fim, sai dariya yake yi kamar mahaukaci. Ga kayan ciye-ciye an bace masa. Gefensa Sille ne zaune, shi ma yana haɗa bindiga yana zuƙar sigari. Komai ba su ce musu ba har sai da mami ta gama uban girkin nan ta zuzzuba ma yaransu. Tsabar yadda ta jiga ta layi take tamkar za ta faɗi. Haka suka rako ta wajen inuwar. Amma tsabar mugunta sai Sille cewa ya ta koma rana ta kneel down. Ai wani irin zaburowa AA, sai dai ba shi da ƙarfin tashi. Abba ma ya riƙe shi yana girgiza masa kai. Sille da ke kallon AA dariya tare da faɗin, "Kai fa na lura ɗaukar kanka kake wani irin tsagera ne. Kar ka manta kai ƙanena ne na uku. Ko shi wannan Fadil ɗin dole ne ya bi ni, balle kai haihuwar taliya. Da ma ka shanye fushinka don ba zai maka amfanin komai a nan ba. Ko an gaya maka a banza muka saka kuɗaɗe muka siya allurar da muka yi muku?" Sai ke ce da wata mahaukaciyar dariya. Labbansa kawai AA ya ciza. Tsabar yadda zuciyarsa ke hassala sai ga hawaye sun cika masa idanu. Maɓera da duk ke sauraron su ya kashe laptop ɗin yana gyara zama da kallon AA. Kamar ba shi ba a dake ya ce, "Ajiwat, ka daina damun kanka da yanayin da kake ganin waccan matar. Don wallahi a yanzu idan ka gama jin wacece ita sai ka fi sauran 'yan uwanka tsanarta. Ban sani ba ko mahaifinku ya taɓa faɗa muku alaƙata da shi. In ma bai yi hakan ba, ni yanzu zan faɗa muku. Dan za ku fi fahimtar abin da nake son ku fahimta a wannan shari'ar. Sunana Junaidu Abubakar Maɓera a." Maganar ce ta maƙale a maƙoshinsa sakamakon isowar yaransa a guje har yana faɗuwa. A tare Maɓera da Sille suka miƙe. Sille ne ya daka masa tsawa ya ce, "Kai, are you mad?" Da sauri yaron jikinsa na rawa ya tashi ya ce, "Sa, akwai matsala, an yanka ta tashi. An kama su Bakure da matan nan mai zubar da jini. Yanzu haka shi ya gudu amma sun bi shi, ya ce mu yi ta kanmu." Wani murmushi Abba ya saki. Yayin da Maɓera ya rikice a tsawace ya ce, "Ku saka kowa a mota yanzu yanzun nan." Gaba ɗaya wajen ya rikice da kai kawan yaran Maɓera. Dandanan suka shiga fito da mashida da motocin da ke lulluɓe da yayin ciyawa. Har da na su Abba guda biyu da aka zo da su jiya har sun ɓoye su shegun. Maɓera da Sille sai faman kai kawo suke yi, su ma hankalinsu a masifar tashi. An gama fiddo da motoci da mashina za su fara saka su Abba kawai suka fara jiyo ƙarar jirage masu saukar ungulu na tunkaro dajin. Ko da suka fara dube-dube sai suka fahimci aiko ta wanne bango ne zobe ake shirin yi musu. Maɓera ya wani cije baki yana mai yarfar da hannayensa irin ta kwaɓe ɗin nan. Babban yaron su ya kalli Sille daga baki ɗaya ma ya gagara cewa wani abu shi kam. "Boss, mutanen nan sun riga da sun cin mana fa. Mafita ɗaya ce da mu a yanzu yanzu nan da za mu iya tsira a hannunsu." Maɓera ne ya kalle su da sauri ya ce masa, "Wacce irin mafita ce? Ka san da mafitar amma ka zuba mana idanuwa tun ɗazu muke ta neman rikita kanmu?" Yaron nasu ne ya ce masa, "I am sorry, sir. Ni ma yanzu dabara ta zo min. Ina ga mu koma da mutanen nan cikin gida kawai, wannan shine plan A." Wannan fa shine mai neman nutsewa a ruwa ko maciji aka miƙa masa zai kama a matsayin igiya domin ceton kai.
Babu wanda ya tambayi menene plan B, suka tattara kowa suka maida cikin gidan. Su ma duk suka shige suka zagaye su da bindigogi. Kawai sai mami ta hau dariya tamkar zararriya. Cikin takaici Sille ya sa ƙafa ya kwashe ta, sai ga ta wanwar a ƙasa. Nan ya ja kunamar bindigarsa kawai ya danƙara mata harbi a kan ƙafa. Zai ƙara wani, Maɓera ya hana shi. Wani irin gigitaccen ihu mami ta saka. Haka ma su AA a tare suka yi shirin zaburowa, yaran su Sille suka riƙe su. Cikin matsanancin zafin rai Sille ya ce, "Ba, ka bani na kashe azzalumin matan nan na huta. Da bata je ta haife ni a titi ta yadda a bola ba da ban zama haka ba. Wallahi in har yau zan mutu a jejin nan, ke ma a nan za ki mutu, wulaƙantacciyar baiwa kawai." Ya sake ƙoƙarin gwada harbinta. Da sauri Maɓera ya ce masa, "Son batta haka, ai babu abin da ya rage ma wannan sai jiran mutuwa. Amma ba za ta mutu ba sai waɗanda take taƙamar da su a yanzu sun san wace ce ita. Ku tattara waɗanda ba su da alaƙa da wannan kes ɗin ku maida mun su gefe." Haka kuwa aka yi. Asalin waɗanda aka kidnapping tuni aka tattara su aka maida su can gefe. Iya Abba da zuri'arsa ne kawai a wajen. Gaba ɗaya mami ta jike sharkaf da zufa. Ummu kam sai share hawaye take yi. Su AA idanu sun gama rikiɗewa sun koma jajir tamkar an watsa musu wuta. Maɓera da ke kallon su ya ce musu, "Ko da a ce zan mutu a yanzu ba zan yi baƙin ciki ba. Don ko a yanzu na nuna ma Kamila tabbacin alƙawarin da na ɗaukar mata na zan dawo na cika su. Na dawo mata da ajiya a duhun da ta da ya ruguza ta a gaɓar da take ganin ta gama cin nasara. So hakan kuma ya min daɗi. Don ko babu komai za a yi komai a gaban shari'ar da take ganin ita ce ƙarfinta a yanzu. Al'amarin kun ga ai zai fi roman daɗi ma. Zan dawo baya domin waɗanda ba su san wane ne ni ba a nan su sani. Musamman alaƙata da amini na kuma ɗan uwa. Dan ban taɓa amini a rayuwata ba sai Darma. Bayan shi kuma ban ƙara yi ba don ban ma sake yarda da kowa ba hatta kaina. Sai abota kawai." Gyara zamansa Maɓera ya fara da cewa, "Da farko dai sunana Junaid Abubakar Maɓera. An haife ni a cikin garin Kano. A nan na tashi, a nan ne karatun firamare na. Na yi secondary school boarding a garin Bichi Local Government. A nan ne kuma na haɗu da Darma. Don muna a shekarar ƙarshe. Wata shidan ƙarshe ma da muke shirye-shiryen fara jarabawa aka kawo shi, shi ma zai jana jarabawa. Ni ne shugaban ɗalibai na wannan shekarar. Don haka vice principal ya danƙa Darma a hannuna akan na kula da shi. Saboda ta hannunsa aka kawo Darma. Na amsa da hannu bibbiyu. Domin Darma dai kyakkyawa ne. A kallo ɗaya za ka fahimci ɗan masu kuɗi ne. A lokacin ba wai don kwaɗayin shi ɗan masu kuɗi ba ne ya sa na ji ina son sa ba, a'a. Ni ma fa daga gidan kuɗin na fito. Kawai dai ina ganin abotanmu za ta kasance ta ƙwarya ta ƙwarya ce. A cikin sati guda sabo da shakuwa ta shiga tsakanina da Darma. Har ina kiransa da mai Darma, shi ma kuma yana ce min mai Maɓera. A yanda muka yi gaggawar ƙullewa, kowa a makarantar sai ya ɗauka dama can muna da alaƙar juna ko zumunci mai ƙarfi na jini. Ba mu taɓa Musa ma kowa haka ba, muka bar su a haka. Ba wani isasshen lokaci ne da mu ba muka fara exam. Cikin ikon Allah har muka kammala. Tun zuwan Darma ba shi da labari sai na ƙanwarsa Fatima. Duk motsinsa zai ce Zara kaza, Zara kaza. Da yanzu Zara ta yi kaza. Tun sunan Fatima na shiga kunne na da labarin ta muyi dariya kawai. Har ya fara tasiri a cikin zuciyata. Dan na san dai bai wuce ƙanwarsa ba, ba wai ina nufin tasiri na soyayya ba. A'a, ni ma dai ina mata so ne irin na ƙanwa. Tare da Darma muka tafi gida. Duk da an zo ɗauka ta nima, amma sai na shiga motar gidan su Darma, direban gidanmu ya bi mu a baya. A'a, me zai faru? Cikin ikon Allah ashe unguwarmu ɗaya, layi ne kawai ba ɗaya. Hakan sai mana daɗi sosai, mun kuma yi farin ciki sosai. Har gida na shiga na gaida baba da Umma. Na tambayi Fatima aka ce tana makaranta. Da yake ni ma ina zumuɗin son tafiya gida ne, ban daɗe ba na fito, direban gidanmu da ya biyo ni a baya ya ɗauke ni sai gida. Dawon mu gida sai ta sake ƙulla abotanmu. A gidan su Darma kowa ya sani. Haka ma a gidanmu kowa ya san Darma.
Nakan je gidansu na yini wani lokacin har ma kwana. Yakan je gidanmu shi ma, sai dai bai taɓa kwana ba. Ni ne auta a gidanmu. Don haka nake matuƙar son ƙannen Darma, musamman ma Fatima. Haka ni da shi za mu yi ta goya 'yan biyu. Hatta Mahmud ma mu ne komai nasa, don lokacin shi ma yana sakandare. Jarabawar mu ta fito. Muka kuma ce makaranta ɗaya muke so. Da haka babana ya amshi takarduna, kasancewar yana da alaƙa da harkar ilimi, ya neman mana makarantar tare. Ba mu sha wahalar komai ba kuwa komai ya daidaita. Da farko dai zuwa muke mu dawo. Daga baya sai muka kama hostel. Kowa ɗauka yake muna da alaƙa ta jini, duk da dai ba ma kamanni sam. Sannan halayyarmu ta bambanta sosai. Babu ruwan Darma da mata, hasali ma baya saka musu fuska sam. Ni ko ina son mata, ina hulɗa da su. Sai dai ban taɓa taɓa 'yar kowa ba, amma ni kaɗai na san hakan. Dan yadda nake mu'amala da su, hatta shi Darma bai yadda ba bana bin mata ba. Duk da na sha yi masa rantsuwa da Allah idan yana min nasiha ko faɗa, amma sai ya ce bai yadda ba. Don ina damuwa da ya masa bayani da son ya fahimta, har na haƙura na ƙyale sa muka ci gaba da karatunmu. Ban kuma daina shiga cikin mata a yi shewa da rerewa ba. Sai dai a duk lokacin da ya zauna yana tuhumata, abin na ƙona min zuciya. Dan ina ganin kamar yana son ƙasƙantar da ni ne ko nuna min ya fi ni sanin Allah da tsoronsa. Sai kuma yadda matan kullum suke roƙona na haɗa su da Darma. Gashi fa ni ina cikinsu ina kyautata musu, amma su hankalinsu akan Aliyu yake. Wata ma a cikinsu bai taɓa magana da ita ba. Da na ga abin nasu fa da gaske ne, sai kawai na fara business da su. Idan kika ce kina son Darma, na dinga tatsar ki kuɗaɗe kenan akan zan daidaita ku. Haka na dinga haɗa kuɗin matan nan ina ci. Tun abin ina yin sa a raha har ya fara tasiri da min daɗi a zuciyata. Kun san dai kuɗi da shiga rai. Yadda nake damun Aliyu ya dinga kula su ko kaɗan ne, sai muka fara samun saɓani da shi. Nan ya fara janye jikinsa daga gare ni. Ba na son rabuwa da shi don tarayyarmu na kankaro min mutunci saboda nutsuwarsa. Gashi da ƙoƙari akan karatu. Sai kawai na daina masa maganar matan, na koma jan ra'ayinsa akan business ma. Wannan shine sanadin da muka yanke shawarar fara business ni da Darma. Ba tare da sanin kowa ba. Nan muka haɗa 'yan kuɗaɗenmu muka fara saro yaduka, takalma da ƙananan kaya muna kawowa cikin makaranta. Al'amari tamkar wasa sai ciniki ya ɗaukaka. Sai ta kai har malamai siyan kayanmu suke yi. Hakan na ma wasu zafi ganin an ƙi hana mu. Bayan kuma doka ne yin business ɗin a cikin makarantar. Ta kai wasu har suna ganin dan iyayenmu na da kuɗi ne kawai. Surutun bai sa an hana mu ba, mu kuma ba mu fasa ba. Ikon Allah, kafin mu kammala sai ga jari ya zauna mai nauyi. Saboda kuɗin da da na yanzu darajarsu ba ɗaya ba. Mun kammala karatu mun dawo gida ga jari mai tsoka a hannunmu. Sai dai ba mu sanar da iyayenmu ba, muna son mu yi surprise ɗinsu. Kwatsam mun dawo gida da sati 2 kacal kamar saukar aradu. Sai na ji wai an ɗaura ma Fatima da Aliyu aure. Babban magana. Ta ya haka za ta faru bayan iyayensu ɗaya? Hankalina ya tashi, mamaki ya kama ni, na zo ina tambayar Aliyu. Bai ɓoye min komai ba, ya gaya min alaƙarsa da Fatima. Al'amarin ya zafafe ni, ya kuma dake ni a zuciyata. Dan ban taɓa tunanin Darma bai ɗauke ni yadda na ɗauke sa ba gaskiya. Ku fa gane ba son Fatima nake ba sam Amma kawai na samu kaina da jin haushin auren nasu. Dama ga wani kaffa-kaffa da Aliyu yake yi da Fatima tun da muka fara jami'a. Like baya son na raɓe ta saboda yana min kallon mazinaci. Al'amarin fa ya fara damuna da min zafi. Ya mutum ina tare da shi ya san halina sarai amma ya ƙi yarda da ni. Ba fa gidansu sun fi gidanmu kuɗi ba ne ba. Balle ya ce maula nake masa. Sannan fa ba ilimi ya fi ni ba balle ya ce tarbiyya. Balle ya ce gidansu sun fi namu iya tarbiyya. Gefe ga wani abokina yana ta sake zuga ni akan wulakancin da Aliyu ke min na hantara. Da nuna kyamatar halayya na a gaban kowa har baya iya bari na na sake da ƙannensa, musamman ma Fatima. Duk iya kyautatawar da nake ma yarinyar nan sai kaga yana gwale ni. Kawai wata rana an yi ruwa muna tare da abokin nan nawa, sai ga su Fatima da 'yan biyu sun taso daga Islamiyya. Tana ta fama da 'yan biyu su yi sauri, wani hadarin na tasowa, amma sun ƙi, sai ma wasan su suke yi.
Uban 'yan gwaninta sai na ɗaukar ma Fatima Usaini, abokina ya ɗauki Hassan. Ita kuma na kama hannunta don iska ta taso mai ƙarfin gaske. Har ma kuma ba a iya ganin hanya da kyau. Ta so ƙwace hannunta sai na ƙi saki. Na yi mata tsawa akan ba ta ganin iska ko so take ta tafi da ita. Fatima na da tsoro sai ta nutsu. Sai dai sai hawaye take yi alamar dai ba ta so ko kuma tsawar da ne matance ta mata zafi oho mata. Mun shawo kwanan layinsu sai ga Aliyu a motar gidansu zai je ɗaukar su Fatima. Mun tsaya ina ce ma yaran yau ga yayan ku dan ma zai je ɗaukaka, kawai na ji saukar naushi a fuskata. Kafin na dawo hayyacina na gama tantance wanda ya min hakan an ƙwace Fatima da Husaini kawai an hau dukana. Kafin wani dogon lokaci Aliyu ya kai ni ƙasa. Abokina da ya kawo min ɗauki ma ya naushe shi dole ya koma gefe yana ƙoƙarin tare jinin da ke zubar masa ta hanci. Ga mutane na ta gudun wucewa gida saboda hadari. Sai ƙalilan ne suka tsaya suka raba faɗan da Aliyu ne ke cin nasara a kaina. Dan ya wanke min fuska da ruwan dagwalon ruwan farko da aka yi. Ya nannaushe min fuska har da idanuwa ya fitar min da haƙori ɗaya. Da ƙyar da ƙyar dai aka ɗaga Aliyu a kaina yana huci da tabbatar min sai yayi ajalina. Wannan kalma ita ce ta fusata mamana da yayyuna suka ce ba za su yarda ba. Ga raunukan da ya ji min. Mun je gidansu kawai muka samu har lokacin ana fama da Aliyu a kan shi sai ya biyo ni har gida ya kashe ni. Wai na taɓa Fatima bayan ni mazinaci ne. Ayi na san matar aure ce meye meye. Wannan abu ya yi min ciwo. Ya kuma daki zukatan iyayena. Suka tsare ni akan kalmar mazinacin da Aliyu ya kira ni, babana har da marina. Na ɗinga rantsuwa ban taɓa aikatawa ba. Na kuma ce a je a yi bincike. Yayyuna ne suka yi dukkan binciken da ya dace. Suka kuma tabbatar ban taɓa aikatawa ba sai dai ina hulɗa da mata a zamantakewar yau da kullum. A jami'a kam wannan normal ne ai. Sai abin ya musu ciwo ba su yi shawara da kowa ba suka ɗauki 'yan sanda suka je har gida aka kama Aliyu. Sai da ya kwana 2 a rufe sannan muka sani. Hakan bai ma iyayenmu daɗi ba. Amma ni sai na ji farin ciki. Ko babu komai yanzu a
Alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi. Wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala. Amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce, idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shegiyar kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa in dai ka yi aiki da shi. Tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.
Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samunsu a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake.